Gutsun uwarka, gutsun uwarka, gutsun uwarka.
Yamma saboda sunnar ma'aiki ba wasa ba ce ba. Duk abin da aka ci yau mutum ya yi, in ya yi aure sai a ɗaga masa ƙafa.
Hassan Makeup ya ɗuɗɗura wanda ya zagi Tinubu ashar. Babiyana ta bankaɗo shirin su G-Fresh kan auren Sadiya Haruna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya yi wa wani wankin babban bargo a halin yanzu wanda ya zagi Tinubu a TikTok. Lalle dai wannan abun da Hassan Makeup ya yi shine abu na farko da za mu ce ya yi abun kirki a TikTok. Hassan Makeup dai cikin baƙin ciki da kuma takaici ya yi wannan faifan bidiyo inda ya mayarwa da wanda ya yi wa Tinubu izgili martani. Hassan Makeup dai ya ce lalle bai kamata ana zagin shugabanni ba, ya kamata ana yi musu addu'a, ba wai a zo ana kafe kyamara ana zagin su ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda abun da G-Fresh ko kuma mu ce Hassan Makeup ya faɗa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai tsohon ɗan bariki, ba za mu taɓa yafe maka ba.
Ke da waye?
Ni da Tinubu.
Kuma yanzu aka kuke neman zaman lafiya a ƙasar ku. Yarinya ƙarama bari, yarinya da bata kai ba ta kawo, ta rinka faɗi ma president ɗin ku wannan maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma aka ce kuna neman zaman lafiya a ƙasar ku. To Allah ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu duka baki ɗaya, amma dole abin gaskiya ba daidai ba ne. Yarinya karama kusa ta rinka irin wani abin, tsakani da Allah da wannan ba daidai ba ne, tsakani da Allah da Annabi, tsakani wa da Allah. Baba babba ne wa in aka yi mashi kuma haza shi za ku shi wa. Inna lillahi wa inna na so a ce a Niger kuke. Mu wallahi a nan Niger ko security kai ba kallon security ba, wallahi wallahi ko almajiri bai wuce da kwano. Inna lillahi wa inna, ka ce ka taba shi ko ka bige shi maka ba komi, taba shi kai kallon ikon Allah ga yanda ake hukunci a Niger. Sai an shi ma Allah kiyaye, Allah shirye mu gabaki ɗayan mu, amma wannan dai ba daidai ba ne gaskiya. Dan uwar ka ƙasar ku ce ka shirya ta ku. To dan na faɗi gaskiya, yarinya tana zagin Tinubu, na faɗi gaskiya, to ni ma bari in zagi Tinubu. Tinubu ya ci gutsun uwarka, gutsun uwarka, gutsun uwarka ya ci Tinubu. Ba a haɗu ba gaskiya kenan, amma ai babba ne. Dan yarinya karama ta zage shi, na hoto na faɗi gaskiya, ka ci in ji ƙasar mu, ƙasar mu alhamdulillah, Allah mun ma Allah godiya, alhamdulillah. Mu ba wallahi mu kasan ba lalle ba ne sai wani ya cikin ƙasar mu, alhamdulillah ma Allah godiya. Sai an jima ko ba tanin gun na faɗa kan nace Tinubun ya ci gutsun uwarka, ya ci gutsun uwarka. Sai an jima.
Ku ba kwa so a ce ku bari, ko ba kwa so a ce ku bari? In aka ce ku bari sai ku kamar tsoro ake ji. Ana ta cewa ku bari, ku bari, ku yi haƙuri. In an san farkon rigima ai ba a san ƙarshen ta ba. Dalilin da ya sa kuka ga nake shiga nake kai komo, in yi gabas in yamma, saboda sunnar ma'aiki ba wasa ba ce ba. Duk abin da aka ci yau mutum ya yi, in ya yi aure sai a ɗaga masa ƙafa. Tunda tun da ya yi auren, abin da ya baya ne ya yi ko kuma yanzu ne ya yi ta bayan ya shiga gidan aure. Tunda an ba ku haƙuri, an ba ku haƙuri, kun ga ba za ku iya haƙura ba, kuna da yadda za ku iya, to don Allah dan Annabi ku je ku yi. Na daina shiga in ce in a yi haƙuri, kowa ya ci kutumar bantan bura ubansa. Ni na daina cewa a yi haƙuri. Kar ku manta zakanya ce ni, ba zan taɓa zama 'yar karya ba. Yawwa, na ce a yi haƙuri ba don ina tsoro ba. Babu ɗan kutumar bura uban da nake tsoro in dai ɗan adam ne shi. Cewa na yi haƙuri albarkacin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai aure suna ma'aiki ce. Tunda aka ce ba za a haƙura ba, bismillah, ga fili ga mai doki, ita uwar gayyar ta ishe ku riga da wando. Tunda a cikin ku akwai abubuwa da yawa, akwai in duk sharrin mutum ya maka alheri so ɗaya, so biyu, so uku, ko ba komai ya maka alkhairi. Sanda kuke zaman daɗi ban sani ba, babu ruwana a cikin zancen nan. Amma duk inda aka buga, saboda na ce a yi haƙuri, ba na so a yi faɗa, shine har wasu suke da audacity ɗin ce min munafuka mai cin uwar wanda ya fasa. Na faɗa na kuma kai, kada ku kwanto abin da ba za ku iya controlling ba. Kura ta samu lafiya, a batta a yadda take, kar ku kwanto abin da ba za ku iya ba. Mai cin uwar wanda ya fasa, ga fili ga mai doki, don Allah kar ku fasa. Wanda ya fasa baya ƙaunar Allah da ya kawo shi duniya. Bismillah, a je zuwa. Yauwa, Na cire hannuna. Babu ruwana a rigimar ku. Na cire, na tsame 'yan yatsuna. In kun ga dama ku kashe kanku, kun fi kusa. Yauwa.
Barka da dawowa. To bayan ganin yadda irin yadda Babiyana ta yi wa su G-Fresh kwanton ɓauna, sannan kuma ta fara tona musu asiri. Kun ga dai cewa bayan rikicin Hassan Makeup, Babiyana ce bidiyon ta ya fara, inda kuka ji yadda take ta cewa lalle su G-Fresh da kuma su Alpha ba fa tsoronsu ake ji ba, saboda ta ga sun dage sai sun kashe wa Sadiya Haruna aure. Lalle waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa yanzu fa TikTok ta rikice, irin su Babiyana sun fara shiga faɗan Sadiya Haruna da su G-Fresh. Kun dai ga irin yadda Babiyana ta yi musu kaca-kaca, sannan kuma ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro kan irin abubuwan da ɗiban albarkan da su Alfa suke yi wa G-Fresh da kuma Sadiya Haruna. To ma sauraro, ga ci gaban bidiyon Babiyana sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Lahot, in gaya miki wata ta haɗu da sharrin rijal, in gaya miki ta tumbure ta shiga ɗakin baba ba fa sani ba inda kika san kasuwar barauniya cikin dare. Lahot ta shiga ɗakin babas ta sace takardun gidansa na gado. Gidan fa da babas take ciki fa da ƴan uwanta fa, ƙananan ƙannanta fa, babansa fa irin ina irin matashin nan ne Allah ya yi yana da gajeren kwana ya rasu. Ta sace da ta haɗu da huɗubar rijalu. In gaya miki suka ɗau takardar gida ita da rijalu na gadon su fa, ba fa a raba ba fa, ga kishiyoyi ga komai, ta ja musu abun kunya da ke baba su ce uwar gida. In gaya miki Lahot sun yanzu magana da ake gaya nake gaya miki, rijali ya zuga ta. In gaya miki rijali ya karanta mata "I love you, I miss you, I need you baby." In gaya miki sun daga takardar gida sun siyar. Uwa ta fa yanzu haka magana da nake gaya miki ta yanki barin jiki ta faɗi. Ke Allah ya raba ki da sharrin rijalu, na rantse da Allah, Allah ya ke a yadda fa kike fa haka za su zo miki. Wallahi kika haɗu da sharrin rijalu, in gaya miki sai kiga ya zo, in gaya miki da to a yanzu har gemu na siyarwa ana siyarwa, ya kima uban gemu. In gaya miki ya zo hannan ɗinsa har idan wannan ɗinsa. In gaya miki izo yana ce miki ƙala Allah kaza, ƙala Rasulullahi kaza, saboda ya ga a haka kike. Ke Allah ya raba ki da sharrin rijali. In gaya miki lahot shi fa ɗayan fa, in gaya miki da i mata huɗu ba, i mata huɗu ba a gidansa aka ce ba ta aure shi ba. In gaya miki ji kike wayo Allah na, wayo Allah na. In gaya miki ta cinna wa kanta fetur wallahi. Ke Allah Ubangiji ya raba ku da sharrin rijalu. Ita kuma ɗaya fa, in gaya miki ta zo ta sai maganin slimming a waje na, ta gane na ya a can a can. In gaya miki ta zo ta ce rijali ya ta so ta a gaba wai jikinta sai ka ce na tsohuwa 'yar shekara 50. Na rantse da Allah ni in zan yi slimming sai dai in yi slimming for my own wannan accord, ba wai dan rijali ya sani ba. Ku riƙa yi kuna siyan maganin slimming saboda ku yi slimming down, ku samu a kankin kanku, yi wa kanku kyau. Ni ina yi wa kaina kyau ba dan wai rijali ba, dan wallahi in kika biye wa rijali, na rantse da Allah haka za ki kare a tsaye, ki kare a tafe. Ke lahot, ai wallahi Allah ya raba ki da shan rijali. Ke dai kin gani kafin ma a ce wani abu, in gaya miki wallahi in rijali ya ga kina dan juya kwabo da taro, in gaya miki sai ya zo ya rabe ki rijali dan in ga bayan ki. Ke yadda ake cewa Allah ya raba ki da sharrin kawa, yanzu cewa ake Allah ya raba ki da sharrin rijalu. Sabon national anthem din mu kenan na mata. Har in gaya miki ina ke Allah ya raba ki da sharrin rijalu, rijalu mugun iri ne.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya yi kaca-kaca ko kuma ce ya ɗuɗɗurawa wanda ya zagi Tinubu ashar a halin yanzu, inda ya masa faɗa ya ce bai kamata yana irin wannan ɗiban albarka ba. Lalle Hassan Makeup wannan karo ne muka ga ya yi abun kirki da ta taimaki mutane. Kana kuma kun ji cewa Babiyana ta bankaɗo shirin su G-Fresh da su Alpha domin suna ƙoƙarin su kashe wa Sadiya Haruna aure. Tun wani faifan live bidiyo da suka gudanar a TikTok abubuwa suka ƙi daɗi, domin kuwa Babiyana ta ƙara bayyana cewa lalle waɗannan abubuwa ba su dace ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.